الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Asabar 21 ga watan Muharram, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam na 1433, wanda ya daidai da 17 ga watan 12 a shekarar 2011 ta miladiya. Kuma ci gaba da karatunmu na littafin Khutuwatun ila Sa'ada. A yau za mu tashi an wata sabuwar matashiya da malamin ya sa mata suna Shukurun Ni'am. Shukurun Ni'am yana nufin gode wa ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. An ni'am jam'i ne na ni'ima, ni'ima mufradi, jam'inta kuma ni'amu. Suna bambanta ta da na'am. Akwai na'am shi ma da ya zo a cikin Alkur'ani, musamman dangane da kissar mutanen Fir'auna, Allah maɗauke musu na'am. Amma suna bambancewa cewa ni'am ni'imomi da aka godewa, ma'ana wanda aka gode wanda yi, na'am kuma ni'imomin da aka yi wa kafirai ba su gode ba. Malamin yake cewa rabbuka aghdaqa alayka min ni'amihi al'azima, Ubangijinka ya yawaita maka ni'imominsa waɗanda suke manya-manya masu girma. Wa ajzala alayka min atayahu aljasima, ya kuma yawaita maka har yanzu. A ce jazil abu mai yawa, aghdaqa shi ma abu mai yawa, ma an ghadaqan yawa. Ajzala alayka min atayahu, ya yawaita maka kyautukansa da yayi su ma waɗanda suke aljasima masu girma. Litashkurahu alaiha, domin ka gode masa a kansu. Wa shukru, ita ko godiya, akwai ana cewa shukur, akwai kuma alhamd. Ina jin da kun sha ji a gun malamai bayanin su na bambanci tsakanin alhamd da ashukur. Galibi alhamdu yakunu bil lisan, shukur kuma yakunu bil lisani wa bil amal. Wato godiya, in aka ce alhamdu, godiya ce da galibi akan yi ta da baki, mun gode ma Allah don ma'anarta yabo. Shukur kuma tana zuwa, yana zuwa da baki, ana kuma yin sa a aikace, kuma ya fi faɗi ta ɓangaren lura da wato sakamakon da mutum zai samu, ko kuma akan menene ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kasancewar ni'imomin Allah masu yawa ne. To Allah ba mu ikon gode ma ni'imominsa. Yace wa shukru huwa al-ghayatu min khalqihi wa amrihi. Godiyar Allah subhanahu wa ta'ala tana cikin gaya ko sababi na halittar shi bawa, wa amrihi da kuma umarninsa. Ma'ana Allah Maɗaukaki ya halicce mu asali don mu bauta masa. Malamin ya hango wannan gayar kuma ƙari akan waccan a wannan aya da za mu karanta mu ji. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah subhanahu wa ta'ala ya fidda ku daga cikin uwayenku, la ta'lamuna shay'an, a halin lokacin da aka fidda ku innan aka haife ku ba ku san komai ba. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata, sai Allah madauki ya sa muku wato ji da gani da kuma zuciyar da za ta hankalta. Da ji da gani da zuciya hanyoyi ne da akan samu ilimi ta hanyar su, haka ne? Yawwa, an halicce ka baka san komai ba, sa maka wannan ji da gani da kuma zuciyar da za ta hankalci abu, wannan ni'ima ce babba da Allah subhanahu wataala ya yi maka dan ka samu harkar ilimi. To sai Allah subhanahu wataala ya ce la'allakum tashkuruna, an yi haka ne ko don kwa gode. Mun fahimci wannan ma'ana, don ku gode wa Allah subhanahu wata'ala wannan ni'ima da ya muku. To a nan malamin ya hararo wannan magana ta cewa daga cikin dalili ko sababin halittar ɗan adam shine an halicce shi don ya gode ma Allah bisa ni'imomin da ya masa na halitta. Mun fahimci wannan? Yawwa, kun ga wannan bai saba wa wani zai ce to ai Allah madauki ya ce wa ma khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, ya za a ce kuma godiya ma sababi ne na halitta? To ai godiyar ibada ce.
Don haka jinsi ne har yanzu dai ba a saba wa wannan maganar ba cewa Allah maɗauki ya halicce mu don mu bauta masa, domin ita kanta godiyar ga ni'imomin da ya mana a ibada ce muka yi masa. Ina fata mun fahimci wannan. Yawwa. Don haka la'allakum ɗin nan ya samu wannan ta'alilin ne, ya fahimto shi daga wannan kaulin Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tashkurun. Sai ce wa akhbara subhanahu, Allah maɗauki kuma ya ba da labari anna man lam yashkurhu, cewa duk mutumin da bai gode masa ba, lam yakun min ahli ibadatihi, to baya cikin masu bautarsa. Duk mutumin da baya godiyar Allah, Allah ya dankara maka ni'imomi iri-iri masu yawa. Ku duba ni'imomin Allah, ba laifi mu tuna wa kanmu akan ni'imomin irin waɗannan. Lura da abubuwa da yawa, ni'imomi tukuna na ilimin nan, kamar yadda ya faɗa a cikin wannan nassin ayar. Mun fito babu wani ɗan adam da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi, mahaifiyarsa ta haife shi, a ran da ya fito daga cikin mahaifiyar nan ya zama cewa ya fito da ilimi, ya san komai. Sai dai ka ji cewa Allah Maɗaukaki ya ilmantar da shi bayan wannan haihuwar da aka yi masa. Wani a ilmantar da shi ta hanyar wahayi, in annabawa kenan, su yi magana tun suna jarirai wasu daga cikinsu, kamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wasu kuma sai sun kai shekara 40 a turo manzo daga cikin mala'iku ya ilmantar da su. To mu duba wannan ilimin, mutum a haife shi babu ilimi, sai waye gari yana da ilimi, ilimi na fitra da ilimi muktasab. Ilimi iri biyu ne. Akwai ilimin fitra wanda Allah Maɗaukaki ya halicce ka da shi, zaka ji ya kimsa maka shi, babu wata makaranta da ka je ka koye shi. Babu jaririn da aka koya masa yadda zai tsotsi nono, ko akwai? Wannan ilimi ne na fitra, yana sa bakinsa zai iya tsotsa, ba sai an koya masa an ce ga yadda ake ba, domin a lokacin baya hankaltar wani abu. To amma in dai ya kama bakin nonon mahaifiyarsa, to zai tsotsa kuma zai ci abinci. Wannan ilimi ne. Akwai kuma ilimi muktasab wanda zaka je gaban malami a koya maka, ka je makaranta a koya maka, ka zauna aji a koya maka, a ilmantar da kai abin da ya shafi wato abin da zaka karanta, a kuma koya maka abin da za a gwada a gwadance, wato a aikace. Wannan ilimi, wannan ni'ima ce. Akwai ni'ima ta abinci. Duk ɗan adam da ka gan shi, Allah subhanahu wataala ya aje masa abin da zai ci. Mun karanta wannan hadisi hatta satin da ya gabata. Allah Maɗaukaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a wannan hadisin da yake wata rana yana huɗuba, sai yake gaya wa mutane, inna ruhal qudus nafatha fi ru'i, lalle mala'ika Jibrilu ya fesa mun a cikin zuciyata wani ilimi. Ilimin nan shine Allah ta muta nafsun hatta tastakmila rizqaha, cewa babu wani rai da zai mutu sai ya cika arzikin da aka bashi, aka rubuta masa. In dai kaga mutum ya faɗi ya mutu, to duk abin da aka rubuta zai same shi, zai ci na abinci, na arziki, na kuɗi, na gida, na abin hawa, na iyali, na 'ya'ya, dama duk an riga an rubuta. Ba zai mutu ba sai ya gama su. In ka ga ya mutu, to dama ya gama, iya abin da aka rubuta zai ci kenan. Wannan hadisi babba ne wajen koya mana tawakkali. Don haka sai yake cewa fattaqullaha, to ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talabi. Abinda za ku yi shine ku kyautata wajen neman ku ga abincin, amma maganar me za ku ci an gama ta. Allah ne ya ɗauki nauyin wannan abu. Duk inda ka je, ko ka zauna a gida ko ka fita, to Allah maɗauki ya rubuta maka abin da za ka ci. Abin da aka hana ka dai shine tawakuli, ka zauna baka je ka nema din ba, kai tsammanin cewa haka kawai Allah zai kawo. Amma in dai ka fita, to Allah subhanahu wataala zai kawo maka. Har hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake gaya mana cewa da kuna tawakkali, haƙiƙanin tawakkali, da Allah Maɗaukaki ya ci da ku, ya arzuta ku kamar yadda yake arzuta tsuntsu. Tsuntsu zai waye gari a cikin a makwancinsa ba komai a cikinsa. In ya waye gari a lokacin zai tashi da fuka-fukansa ya tafi nema, kuma ba zai dawo ba sai cikinsa a cike, har ma ya taho da na ƙoto da zai bai wa ɗansa. Haka ne ko ba haka ba? To idan ka tashi ka fita ko baka da komai, Allah subhanahu ta'ala zai sa insha Allah sai ka dawo da alheri. Wannan ita ma ni'ima ce. Allah maɗauki shike tallafa da mu, shike riƙe da mu, shike ɗaukar nauyin mu. Ni'ima kuma har yanzu akwai ni'ima ta 'ya'ya, ni'ima ta abun hawa, ni'ima ta wurin zama, ni'ima ta wato hatta shi ƙirar halittar da Allah Maɗaukaki ya mana, akwai ni'imomi da yawa a ciki. Ya ba mu ido guda biyu mu gani, ya ba mu kunne guda biyu, ya ba mu baki guda ɗaya. Kamar da Ibn Abi Hatim al-Busti yake cewa wajen wata magana tasa ta hikima ta jan hankalin mutum ya rage surutu.
Sai yake cewa Allah Maɗaukaki ya baiwa ɗan adam kunne guda biyu ne, ya kuma ba shi baki guda ɗaya, ba don komai ba don yana son ya ji da yawa amma ya faɗi kaɗan. Mun fahimci wannan? Jinka ka ji da yawa, ka samu ilimi da yawa, amma wajen magana to ka faɗi kaɗan, saboda gudun kar ka faɗi abin da zai ja maka tashin hankali, domin surutu ba shi da amfani. Yawa, wani za ga in ya zauna a wuri, babban abin da ake ji shi ake ji, ya kawo wannan labari ai dariya, ya kawo wancan labari ai dariya. Wannan duk ba hali ne na mutanen kirki ba. Yawa, ya kamata mutum ya zama yana faɗin abin da yake da yarda tsakaninsa da Ubangiji cewa Allah subhanahu ta'ala ba zai wato yi fushi da shi akan wannan abin da yake faɗi ba. Akwai ni'ima har yanzu wajen abin da ya shafi ita kanta lafiya. Ka duba ka ga yadda Allah maɗauki ya baka lafiya, kana iya takawa da kafafunka biyu ka zo masallaci kai sallah, ka zauna, kana da idanka da zaka ga me ake yi, kana da kunnanka da zaka ji me ake faɗi kuma ka fahimta, hankalinka yana nan. In ka je asibiti zaka samu wani yana nan ba ɗaya a cikin waɗannan, wani baya ji baya gani, wani kuma yana ji baya gani, wani yana gani baya ji, wani gurgu ne, wani kuma baya fahimtar komai, Allah ya cire masa hankalin, amma kai ya barka. Wannan ni'imomin bai kamata su wuce haka ba a gode musu ba. Don haka wajibi ne mu gode wa Allah Maɗaukaki bisa ni'imominsa. Duk yadda muke ganin cewa ko muna da talauci, muna da ƙarancin abun hannu, to akwai ni'imar babba da ya mana, ya ba mu lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali da zama lafiya, muna kuma bauta masa cikin natsuwa. Wannan shi kansa ya isa a ce mun gode masa. Wannan tambihi ne akan ni'imomin, dan ka ji cewa hakika ya cancanta malamin ya rubuta wannan matashiyar yayi magana akan ta cewa a ka godewa ni'imar da Allah Maɗaukaki ya maka. Ƙarancin tunani ne mutum ya tsammanin cewa in ana zancen ni'imomi kawai zancen duniya ake yi, sai kana da kuɗi, kana da mota, kana da gida, kana da kaza, sannan za a ce an maka ni'ima. Ba haka ba ne. Yawwa, duk talaucinka in kana da lafiya, kana da hankali, kai babbar ni'ima ai ita ce ya saka musulmi, ko ba haka ba ne? Yawwa, idan ka kwatanta da musulmi da wanda ba musulmi ba, yadda wancan yake tunani rayuwarsa, duk da zaka ga da tsari a zahirinta, amma kuma duk girmansa, duk shekarunsa, bai san cewa Allah Maɗaukaki da ya halicce shi shi kaɗai cancanta ya bauta masa ba, sai zai ɗauki ibada ya kai wani wanda ba Allah ba. To wannan ƙimma ce, matuƙa ce wajen rashin hankali. Baiwa ce babba a ce Allah maɗauki ya baka wannan hankalin, ka san cewa mai halitta ce ake bautawa, wanda bai halicci komai ba ba a bauta masa. To wannan ni'ima ce Allah maɗauki ya ba mu damar mu gode masa akan ya samu musulmi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa akhbara subhanahu anna, malami yake cewa wa akhbara subhanahu anna man lam yashkurhu, Allah ya ba mu labari cewa duk mutumin da baya gode masa lam yakun min ahli ibadatihi, to baya cikin wato ma'abuta bauta ga Allah. Me yasa? Sai Allah madauki yake cewa washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budu. Ku gode ma Allah in kun ga wannan in shartiyya ce, in an kawo ta ce ta sharadi, in dai har kuntum ku ɗin nan kun kasance iyyahu ta'buduna, shi kadai kuke bautawa. Kuma ya kaddama iyahu saboda hasr, ma'ana in kun kasance Allah kawai kuke bautawa ba ku haɗa shi da wani, to ku gode masa. Ashe kenan in ka samu mutumin da baya gode wa Allah, to baya cikin masu bautar Allah subhanahu wataala. Mun fahimci wannan? Yawwa, tunda ya kawo shi a matsayin sharadi, sai ce wa qad athna Allahu ala awwali rasulin ba'athahu ila al-ardi bishukri. Allah subhanahu wataala ya yaba wa manzan farko da ya aiko shi zuwa ga ƙasa, zuwa ga bayan ƙasa, wannan ƙasar da muke ciki. Manzan farko Allah maɗauki ya yaba masa akan godiyar da yake masa. Waye manzan farko? Annabi Adam? Yawwa, manzo ya ce ba annabi ba. Da annabin farko ya ce to annabi Adam ne, amma manzan farko wannan shi ke sa kullum ina jin mun sha magana akan me bambanci tsakanin manzo da annabi. Mun sha faɗa, ina jin mun faɗa ya kai sau 10. Wa zai faɗa tsakanin manzo da annabi? Na'am.
Shi annabi an aiko shi ne domin ya jaddada saƙon manzo wanda ya gabata.
To, manzo fa? Manzon fa?
Shi kuma manzo an aiko shi ne da saƙo
Sabo. Sabo garau. Tayi.
Na'am.
Shi ne wanda Allah yake masa wahayi ya bauta masa shi kaɗai ba tare da ya isar da saƙon zuwa ga sauran mutane ba.
Na'am.
Shi kuma manzo shi ne annabi ne, amma kuma an ba shi cewa kai
Ya gaya ma wani. Akwai wata ma'anar daban? Yau.
Shi annabi an masa wahayi ya bauta Allah shi kaɗai tare da waɗanda suka amince suka yarda da shi.
Na'am.
Fahimtar da su yadda abin yake suka bi shi.
Na'am.
Ba kallafa musu ya ƙasa ko kashe su kamar kadda aka ba annabawa cewar su je su isar da saƙo, wanda ya ƙi kuma za su iya Za su yaƙi da Su an a'a, manzanni.
Na'am. Za su iya mai? Suwa? Annaba? Yawwa, manzanni. Tayyib. To, da wancan da wannan da wannan duka malamai sun faɗa. Magana ce da malamai suka yi saɓani haka mai ɗan tsawo akan me bambancin tsakanin annabi da manzo. Wannan maganganun guda uku lokaci duk malamai sun faɗe su, amma wanda ya fi daidai da maganganun Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani da kuma maganganun manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisi shine cewa annabi shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi. Wasu suna cewa ba za a ce ya aiko shi ba, sai a ce an masa wahayi. A'a, an aiko shi zuwa ga mutanen da ba su saba masa ba a tauhidi, kamar da malam ya faɗa, ba su saba masa ba a tauhidi. Wani shine abin nan, ba wai ba a ce ya kare ya yaƙe su ko na ba, amma ba su saba masa ba a tauhidi. Mutane da shi da su sun fahimci abu kuma yana ilmantar da su. Shi yasa babban aikinsa shine karantarwa da ilmantarwa. Wannan shine sirrin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ulama'u warathatul anbiya'i. Annabawa malamai magadan annabawa ne, domin dama aikin annabawa shine su ilmantar da mutane. Kaga kenan ashe ba a ce kare gaya wa kowa ba, ko yawwa zai gaya wa waɗanda suka yadda da shi, amma in kaga ya tafi zuwa ga kafirai to manzo ne. Mun fahimci abin? Shine bambancin annabi da manzo gwargwadon yadda ayoyi na Alkur'ani da kuma sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbata. Ma'ana idan ya zama cewa an aiko shi zuwa ga waɗanda ba su yi imani ba, ya kira su sannan kuma ya ja su zuwa ga abin da Allah madauki ya aiko shi da shi, to wannan shi ake cewa manzo. Wanda ko ya zauna cikin mutanensa, sawa'un shari'a tasa aka bashi shi kadai ko kuma ta wani yake jaddadawa, to wancan zancen shi ma na malam duk akwai shi. Ma'ana zai iya zama an bashi tasa sabuwa, zai iya zama kuma nan na bayansa, kamar annabawan Banu Isra'ila mafi yawan su suna jaddada abin da Annabi Musa ya zo da shi ne daga Attaura. Ba a ba da wani littafi a cikin annabawan Banu Isra'ila ba gaba ɗaya bayan Attaura, sai zuwan Annabi Isa alaihi salatu wasalam da aka bashi Al'injil, shi ma dan ya ƙarfafa Attaura. Amma sauran annabawa gaba ɗaya, kuma mafi yawan annabawan Allah daga Banu Isra'ila suka zo. Yawwa, mafi yawan su sun zo ne dama a matsayin annabawa ba a matsayin a manzanni ba. Ina fata mun fahimci wannan. Amma kaga kafin su wannan Annabi Adam dama daga shi sai 'ya'yansa, ko dukansu kuma sun yi imani da shi. Har ya tabbata a hadithin Abdullahi dan Abbas wanda Bukhari ya rawaito, yana cewa kana baina Adama wa Nuhin asharatu qurunin kulluhum ala tauhid. Tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuh akwai karni karni ɗaya ɗaya har karni 10, dukkan su akan tauhidi suke. Kaga kenan ba a samu shirka ba ballanta na manzo ya zo. Sai zamanin Annabi Nuhu sai aka samu mutane suka fara bautawa wannan gumaka, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna Waddan wala Suwa'an wala Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra. Waɗannan guda biyar ɗin nan, Ibnu Abbas yake cewa waɗannan sunaye sunayen wasu salihan bayi ne. Lokacin da suka mutu, shaidan ya zo ya ba wa mutanen su shawara su yi mutum mutumin su su kafa a inda waɗannan mutanen suke koyarwa. Sai a je majalisin wani inda yake koyarwa wadda sai a sa hotonsa, suwa amma aka je aka yi hotonsa inda yake koyarwa, haka shi wai dan a tuna su. Daga baya sai shaidan ya zo kuma ya ba su shawara cewa a'a, waɗannan mutanen fa iyayenku da su suke roƙon Allah, da su suke tawassuli. In kuna son wani abu a gun Allah to ku roƙe su, ku roƙi Allah, ku ce ya Allah saboda albarkar wani ka ba mu. Daga nan aka fara wannan abu a hankali a hankali, kuma sai suka koma suka bar Allah suke bauta ma waɗannan gumaka. Asali kun ga sunayen salihan bayi ne, mutanen kirki, sai aka sassaka mutum mutumi garin a tuna su sai ake tawassuli da su, garin wannan kuma sai aka tsallake aka koma ana bauta musu, aka aje Allah gefe guda. Mun fahimci wannan asalin shirka kenan. Shi yasa sai Allah madauki ya aiko manzan farko Shine Annabi Nuhu, dan ya hana su wannan abu. Shi yasa ya zama manzon farko. Ina ba ta mun fahimta. Na kasancewarsa manzo ne na farko kuma ya tabbata a hadisin Muslim ya rawaito shi, wannan hadisin da muka sani na wanda ran tashin alkiyama mutane za su zo ga annabawa guda biyar daga cikin ulul azmi su roƙe su, su ce ku zo ku roƙi Allah ya yi mana hisabi saboda mutane suna cikin tashin hankali. A je gun Annabi Adam ya ce a'a, a je gun Annabi Ibrahim ya ce a'a, a je gun Annabi Musa ya ce a'a, haka har a zo gun Annabi Muhammad sallallahu Isa ma haka alaihi salatu wasallam, shi ma ya ce a'a, sai gun Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine sai ya je ya roki Allah subhanahu wataala bayan yayi addu'a da a ranar Allah madauki zai koya masa. Wannan hadisi dai kun san shi dogo, wanda ake ce ma hadithu shafa'a. To lokacin da suka zo wurin Annabi Nuhu, me suka ce da shi? Da suka zo gun Annabi Adam dama sun ce kai ne wanda Allah maɗaukaki ya fara halitta, ya halicce ka da hannunsa. Haka suka gaya masa, kowa sai su gaya masa falalarsa. Sai suka zo sai ce musu a'a, ai an ce kada ya ci bishiya kuma ya ci, shi yana ga ya saba wa Allah, bai cancanci ya je ya roki Allah wani abu ba. Sai suka zo gun Annabi Nuhu, Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, sai suka ce da shi anta awwalu rasulin. Wannan shine nassin hadisi, wannan shine abin nan dalili akan cewa kai ne farkon manzo din. Kun ga ai sun san akwai Annabi Adam a baya, akwai Shith a baya, amma ba su ce masa manzo ba. Shi yasa malamai suka ce ashe kenan akwai bambanci tsakanin annabi da manzo, domin an yi ijma'i tabbas waɗannan da suka gabata annabawa ne. Don haka tunda ba a ce musu su ne farkon manzanni ba, ashe annabawa ne ba manzanni ba ne. Ina fatan fahimci dalilin da yasa aka faɗo da yawa. Sai yake cewa Allah Maɗaukaki ya yaba wa manzansa na farko da ya turo shi zuwa ga wannan ƙasa bishukuri, ma'ana ya yaba shi a matsayin cewa shi mai godiya ne. Faƙala sai ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuhin, yana magana akan al'ummar da ta zo bayan wato muminan da aka tsere tare da Annabi Nuh. Yace zurriyata, zurriyar mutumin nan wanda yake hamalna, ko kuma kai zurriyar waɗannan mutanen da hamalna ma'a Nuhin, wanda muka ɗauke su tare da Annabi Nuhu. Ma'ana yana nufin zurriyar al'ummar da aka tserar tare da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Sai ce me? Innahu, shi lalle Nuhu din, kana abdan shakuran, ya zama bawa ne wato mai godiya. Ashe kenan Allah madauki ya yabi Annabi Nuhu saboda shi mai godiya ne ga ni'imomin da ya masa. Wa amara abdahu Musa, Allah kuma ya umarci bawansa Musa alaihi salatu wassalam an yatalaqqa ma atahu min an-nubuwwati wat-taklimi bishukri, cewa yayi godiya ga abin da Allah Maɗaukaki ya bashi na annabci da magana. Ma'ana Allah Maɗaukaki kun ga ya abin da malami ke faɗa shine wa amara abdahu Musa, Allah ya umarci bawansa Annabi Musa an ya talaqqa, cewa ya tinkari, ya fuskanci ma atahu, abin da Allah ya bashi minan nubuwa na annabci ɗin nan, wa taklimi da maganar da ya masa, ya fuskance su da shukur da godiya. Me yake nufi da wannan? Ma'ana Allah subhanahu wataala ba yayi magana da Annabi Musa ba, kuma annabi ne kuma manzo. Yawwa, to wannan annabcin da manzancin da kuma magana da yayi da shi ai ni'imomi ne manya. To Allah subhanahu wataala ya umarce shi da ya gode ma wannan ni'imomin. Ashe godiya babban abu ce. Tunda har Allah madauki ya umarci Annabi Musa ya gode masa. Faqala sai ya ce, qala ya Musa, ya ce ya kai Musa, inni istafaituka, ni na zaɓe ka, ala nasi, akan sauran mutane. Wannan aya nassi ce akan cewa annabci da manzanci zaɓe ne, ba aikin mutum ne ke kai shi ba. Mun gane? Yau dan nassi ne Allah maɗauki ce inni istafaituka. A wata ayar kuma dama Allah maɗauki yana faɗa Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Ko? Wannan shi ma nassi ne kurukuru. Allah na zaɓar wato daga cikin mala'iku daga mutane yana zaɓar wanda ya so ya zama manzo. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah ya fi kowa sanin inda zai sa manzancinsa. Kun ga wannan duk nassoshi ne akan cewa manzanci da annabci zaɓe ne, Allah ke zaɓar mutum ya fifita shi akan sauran mutane ya bashi. Saɓanin abin da wasu suke faɗi musamman a masu bin hanyar sufaye, suna ga da kuma falsafa, suna ga annabci za a iya samunsa, duk da dai masu sufaye suna tsoron khatamun nubuwa, kamar da wani malami ke faɗa cewa ba dan tsoron Allah maɗauki ya riga ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin nan wa khatamun nabiyyin, shine cikamakin annabawa ba, da akwai wasu waliyan da sun cancanci a kira su annabawa.
Da suka rasa wannan, suke tsoron su shiga wannan gonar, sai suke fifita waliyin akan annabi. Mun fahimci wannan? Yawwa. A ganin su haka nan mutane da suke bin philosophy, harkar falsafa ɗin nan, su suna ganin annabci ba zaɓe ba ne, kawai ijtihadi ne, kowa ya keɓe tsakaninsu da Ubangiji, ya ta bauta, ya ta bauta, zai ta bauta, to Allah zai masa wahayi ya sa shi annabi. Haka tunaninsu yake. Shi yasa har aka samu wani Abubakar Arrazi daga cikin abin nan masu ilmin falsafa. Ina jin kun taɓa jin Abubakar Arrazi, banda Fakhrur Razi mai tafsiri. Wannan shi malamin abin nan falsafa ne, kuma yana cikin mutanen da suka fito da wasu abubuwa na tibb, na ilimin likitanci a duniya. To ya shiga wannan harkar falsafar. To daga cikin ra'ayoyinsa har yana cewa shi yana ga zalunci ne wai a ce an bambance tsakanin wasu bayi, an fidda wani an ce annabi ne, haka kawai an ce sauran wai ba su kai shi ba. Kun ji fa sunansa ma Abubakar, amma Arrazi. Kasancewa sun shiga irin wannan hanyoyin na falsafa, to ya kai ga suna watsi da Qur'ani, suna watsi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kullum faɗakarwar da za a yi maka babba ita ce wallahi ka tsaya da Qur'ani, ka tsaya da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka bari ka shiga hanyoyin da suka saba suka kauce musu. A don haka annabci dai da manzanci menene? Zaɓe ne, Allah ne ke zaɓa. Gashi Allah ya ce qala ya Musa inni istafaituka ala nas, ni na zaɓe ka akan mutane. Da me? Bi risalati, da manzanci na, wa bi kalami, da kuma maganata. Allah ne yake gaya Annabi Musa cewa ni fa na zaɓe ka. Ashe Allah ya zaɓi mutum ya sa shi annabi, zaɓe ne, falala ce, ni'ima ce. Allah ya zaɓi mutum ya magana da shi, ba dukkan annabi ne Allah ya magana da shi shi da shi ba. Falala ce, wasu daga cikin annabawa Allah ya magana da su. Daga cikinsu akwai Annabi Musa, akwai Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya magana da su ba tare da tafinta ba, ba tare da an aiko mala'ika ya ce musu kaza ba. Magana suka ji ta Allah subhanahu wa ta'ala da kunnan da Allah Maɗaukaki halitta musu. Kun ga kenan wannan ya nuna Allah subhanahu wa ta'ala ya takallamu bi kalamin yusma'u li kaunihi bi harfin wa sautin. Haka ne? Yawwa, Allah maɗauki yana magana kuma da maganar da ake jinta, ana jinta kuma da harafi ne da sauti. Shi yasa ɗan adam ya iya jinta kuma ya fahimta. Wannan yana nan a cikin mabahith na maganar abin da ya shafi maganar Allah subhanahu wataala, hal hiya bi sautin wa harfin ko ba haka ba. A sha'ira suna cewa ba harafi ba sauti, kawai magana ce nafsi. Wannan dai mu ƙyale shi, in an zo magana wata ran babin aqida mai faɗi akan sifatul kalami dangane da Allah maɗaukaki a yi shi. A dunkule maganar da ake shine Allah subhanahu wataala yayi baiwa ga Annabi Musa, ya zaɓe shi da a matsayin manzo annabi, kuma sannan ya yi masa magana. Wannan magana din ni'ima ce. Sai ce fa khudh ma ataituka, to ka riƙi abin da na baka ɗin nan. Shine ma'anan abin da yake cewa an ya talaqqa ma atahu. Yawwa, ma'ana fa khudh, ka karɓi abin da na baka na me? Wannan ni'imar da ne maka na manzanci da kuma magana, wa kun mina shakirin, kuma ka zama cikin masu godiya. Wannan shine mawdu'i shahid, shi yasa malam ya kawo wannan aya din. Ma'ana ka zama cikin masu godiya bisa wannan ni'ima din. Allahu akbar. Mai ni'ima irin Allah subhanahu wata'ala wanda babu irinsa, shi ya cancanci dama wato ya nemi a gode masa akan ni'imarsa. Wani wanda ba Allah ba, ba shi da ikon ya ce dan yayi wata ni'ima zai wani gori a kai. Me yasa Allah madauki yana mu gori? Saboda asalin in kai ma wani abu ma dan ka taimakawa miskini, ka taimakawa mabukaci, asalin ni'imar ta Allah ce, kai sababi ne, ko roka akai ka zo ka taimaka masa. Don haka zai gode maka godiya irin taka, cewa madalla na gode, shukuran, jazakallahu khairan. Za ga mafi yawan godiya da tafi daraja ita ce ka roƙi Allah ya saka masa, ko yawwa, ba wai saboda shi ka ce masa shukuran kawai ya cancanci a gode masa saboda asalin insha'in fitar da ita ni'imar daga gunsa take ba, a'a, daga Allah take, shi sababi ne. Yawa, akwai godiya da zaka yi masa, wannan kada mutum ya ce a to in mutum ya maka kada ka ce masa na gode, a ba haka ake nufi ba. Zaka ce masa ka gode, amma godiya ce irin ta mustawa irin naku ku yan adam, cewa madalla Allah saka da alheri. Shi yasa babban abin da zaka yi shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, cewa idan mutum ya kyautata muku fakafi'uhu, ko Ku kyauta, ku saka masa. Duk mutumin da ya maka wani alheri, kai ƙoƙari kai ma ka saka. In ba ku samu abin da za ku saka masa da shi ba, sai ce me? Ku yi masa addu'a. Yauwa, ashe daga cikin manyan addu'o'i shine in an maka alheri ka ce jazakallahu khairan. Babu addu'a da ta kai wannan, ya Allah ya saka maka da alheri. To Allah madauki ya gaya wa Annabi Musa wa kun minash shakirin, ka zama cikin wato masu godiya. Wa athna ala khalilihi Ibrahima, ya yaba wa Annabi Ibrahim har yanzu bi shukri ni'amihi, shi ma saboda godiyar ni'imomin sa da Allah da waɗanda Allah madauki ya masa. Fa qala anhu, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shakiran li an'umi, ma'ana yana magana da akan Annabi Ibrahim ko yau a cikin ƙarshen suratul Nahl wannan take. Sai Allah ya ce shakiran li an'umihi, shi Ibrahim ya zama mai godiya ne ga ni'imomin Allah maɗaukaki. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu. Kun ga shi ma dalili ne akan annabci menene? Zaɓe ne. Yawa, ijtabahu ya zaɓe shi, yasa ake cewa mujtaba. Mujtaba ma'ana wanda aka zaba, Mustafa shi ma wanda aka zaba, duk ma'anar su ɗaya. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu, ya shiryar da shi ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya miƙaƙƙiya. Don haka ashe Annabi Ibrahim mai godiya ne. Wa amara Allah bihi ala Dawud, da wannan godiyar Allah maɗauki kuma ya umarci dangin Annabi Dawud, wato iyalin Annabi Dawud. Faƙala, sai ke cewa i'malu ala Dawuda shukran, ya ku gidan ko dangin ko ‘ya'yan Annabi Dawud, i'malu shukran, ku aikata, wato ku yi aiki don godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amara Allah rasulahu Muhammadan, annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma Allah madauki ya umarce shi bi shukri, cewa yayi godiya. Fa qala lahu, sai ya ce da shi balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Allah zaka gode wa shi kadai, kar ka bauta, ai Allah zaka bauta wa shi kadai, kada ka bauta wa wani wanda ba Allah ba. Wa kun, kuma ka zama min ash-shakirin, cikin masu godiya. Wa awwal wasiyatin wassa biha al-insana ash-shukru lahu wa lil walidain. Farkon wasiyar da Allah maɗaukaki yayi, wasiya wadda ma'anarta umarni, lokacin da Allah maɗaukaki yayi magana da dan adam, wasiyar farko da ya masa shine ya gode masa kuma ya gode ma iyayensa, ya gode wa Allah kuma sannan ya gode ma iyayensa, irin godiyar da ake wa dan adam. Yawwa, mai Allah maɗauki ce anishkur li, ka gode mini, wali walidayka, kuma ka gode ma iyayenka, ilayyal masir. Wajibi ne mutum ya gode ma Allah subhanahu wata'ala, kuma wajibi ne ya gode ma iyayensa. Godiya ga Allah bauta ce ga Allah ɗin, godiya ga iyaye bauta ce ga Allah ba ga iyayen ba. Mun gane? Su ihsani ne gare su, ka kyautata musu, amma bauta ce ga Allah subhanahu wataala, domin Allah subhanahu wataala zai baka lada a kai. Wajibi ne mutum ya kula da wannan ɓangare, ya kyautata ma iyayensa, ya gode musu bisa abin da suka yi. Duk abin da ka zama a duniya, iyayenka su ne sababin zuwa wannan duniyar gare ka. Haka ne? Babu wanda ya tsallako haka kawai muka gan shi daga sama ya faɗo cikin gidansa. Iyaye ne suka tsuguna suka haife shi, kuma suka sha wahalarsa. Ka duba yanzu kai ɗanka da kake tarbiyya, kai ma ka girma yanzu, ka yi mata, kana da 'ya'ya. Kaga shekara biyun farko da ake da yaro jariri, daga lokacin da ya fito, ba shi mama ɗin nan, kashi da yake da fitsari a wanke, damuwa da yake jawo wa mahaifiyarsa, ya tayar mata da hankali, tana cikin son buƙatar natsuwa, tana hidimar mijinta, tana hidimar yaro, ai wannan, ai wannan, ba ka da lafiya, ba ta da lafiya, kana kuka, ba ta da natsuwa. Sai an yi shekaru da yawa a kan wannan, wajen 2 ko 3 a cikin irin wannan hali. Wannan abin yana buƙatar godiya daga gunka, in ba haka ba butulcin da kai wato ba ƙarami ba ne. Shi yasa yake buƙatar lalle ka gode ma Allah kuma ka gode ma iyayenka wajen kyautata musu, kada ya zama cewa kayi butulci, domin rashin godiya sunansa me? Sunansa butulci. Yawwa, babu ɗan adam ɗin da yake da wata ni'ima a kanka in dai a jikin halitta ne irin mahaifanka da uwa da uba. Duk abin da wani ɗan adam ya yi maka na alheri, to a bayan uwa da uba suke. Shi yasa ba zai yiwu ba, babu mutumin da zai iya canza iyaye. Zaka iya canza mata, zaka iya sake haihuwar ɗa, amma iyaye guda biyun nan, uwa ne da uba, ba dama ka je wani wuri ka samo su. In suka mutu kuma shikenan, ba dama a ce a ka je ka sayo wasu ka sake mallaka. Ana yi? Ba a yi. Don haka ashe kenan ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala, kuma wajibi ne a kyautata ma iyaye, a zauna da su lafiya.
A yi musu abin alherin da Allah subhanahu ta'ala zai saka wa mutum da shi. Yace yayi wannan, ya ce wa bi shukri amara al-anbiya, amara al-anbiya'u aqwamahum, da godiya ne annabawa suka umarci mutanensu. Faqala Ibrahim liqaumihi, gashi Annabi Ibrahim yana cewa mutanensa, fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu, ku nemi arziki a wurin Allah, wa'buduhu, kuma ku bauta masa, washkuru lahu, kuma ku gode masa, ilaihi turja'un, zuwa gare shi za a mai da ku. Wa afdalul ad'iyati, mafificiyar addu'a ita ce du'a'ur rabbi al'auna ala mardatihi, mutum ya nemi Allah Maɗaukaki, ya roƙi Allah ya taimake shi akan aikata abin da Allah zai yarda da shi, shine mardatillah. Duk abin da za ka yi na addu'a, to babu irin addu'ar da ta kai ka roƙi Allah, ya Allah, ka ɗora ni akan hanyar in maka abin da ka yarda da shi. Mun fahimci wannan? Duk addu'ar da za ka yi ba ta kai wannan ba, domin da mardatillahi ake samun aljanna da rahmar Allah. Idan ya zama mutum ya zauna a duniya bai nemi Allah yarda da shi ba, haka kawai ya ta budun masa a rayuwa, yayi wannan, yayi wannan, yayi haram, yayi halal, ba ruwansa da me Allah yake so da me baya so, to kun ga ashe ba shi ba rahamar Allah, ba zai sami yarda Allah ba. Ashe kenan babu ni'imar da ta kai ka roƙi ko addu'ar da ta kai girman ka roƙi Allah Maɗaukaki ya sa ka cikin waɗanda za su aikata abin da Allah ɗin zai yarda da shi. Bi shukri ni'amihi, da gode ma ni'imominsa, wa ibadatihi, da kuma wato bauta masa. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa, gashi ne ya sa alama ya ce Madarijus Salikin. Zan tambayi ɗaliban ilimi, Madarijus Salikin littafin waye? Na Ibn Qayyim. To me yasa magana Ibn Taymiyyah kuma aka kai ta can?
Ɗalibinsa ne malam.
Eh, ɗalibinsa ne, amma ta ya?
Ya tasirantu da shi, galibi maganganun sa ya karanta yake ba.
Na'am, akwai wurare in kana karanta littafin Ibn Qayyim zai ce maka qala li shaykhul Islam, qala li shaykhi, malami na ya ce, tare da cewa zaka iya zuwa ka bincika littafin Shaykhul Islam, la'alla ba lalle ka samu wannan maganar ba. Yawwa, amma shi yasa kaga da a ce akwai ta a cikin littafin Ibn Taymiyyah a tsari na ka'idar rubutu, shi mai littafin nan da sai ya ce ka duba maganar Ibn Taymiyyah nan a cikin littafin Ibn Taymiyyah. Mun gane? Kasancewar ɗalibinsa ne ya hakaito ta a cikin littafinsa Madarijus Salikin, shi yasa ya faɗe ta haka. To ga abin da Ibn Taymiyyah ke cewa, yana cewa ta'ammaltu, na yi dubi, na kai kawo, na yi tuntuntuni, na lura cewa an fa addu'a'i, addu'ar da tafi amfani ga ɗan adam kwata-kwata, ina neman ina zan samu ta, wacce addu'a ce tafi amfani ga ɗan adam? A faɗa ko a haƙura? A faɗa? Wacce addu'a ce tafi amfani ga ɗan adam? Sai ce fa'iza huwa, bayan bincike, bayan lura, bayan tintintini, sai na fahimci kai addu'a da tafi kowace amfani huwa su'alul auni ala mardatihi, shine ka roƙi Allah taimako akan aikata abin da zai yarda da shi. Mardat shine abin da Allah zai yarda da shi. Mun fahimci wannan? Ka roƙi Allah ya taimake ka akan aikata abin da zai yarda da shi, ya yarda da kai a kansa. Thumma ra'aituhu, ya ce sannan ina ƙara tuntuntunin, ina dubawa, sai na ga wannan maganar haka take ga ta nan fil Fatiha ce, a cikin suratul Fatiha. Fi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai na ga ashe ga ta nan ma a cikin Qur'ani, a cikin suratul Fatiha Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wani zai ce to wannan maganar ya kowa bai fahimce ta ba sai shi. Wani yana nuna maka Qur'ani yana buƙatar in ka karanta shi dama to ka riƙa lura akan ma'anoninsa, kai tuntuntuni. Shi yasa malaman tafsiri, ai littafan tafsiri ba sa karewa. Gashi magabata sun rubuta, wani zai zo daga baya ya kalli ayoyin nan ya ce kai, za a iya fahimto kaza a cikin wannan ayar. Sai idan ya saba wa wani nassi na Qur'ani ko hadisi ko kuma ijma'in malamai, to shine za a ce ba za a karɓa ba. Amma in dai ya fahimto wani abu, zai iya gano cewa kai, lalle lalle Allah yana nufin kaza ne a wannan ayar. To shi da ya duba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ce kai, babu wata addu'a da ta kai wannan. Na farko me ake nufi? Iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa. Kaga wannan ai bauta ce, magana ce akan bauta. Yawwa, Sai ce wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimako. Abin da ya hango shi ne isti'ana ita ma ibada ce. Me yasa bayan an faɗi ibada wadda take suna ne mujmal gaba ɗaya ya haɗe komai, in aka ce ibada ai komai ya shiga ciki. To bayan an faɗi ibadar kuma sai aka ce wa iyyaka nasta'in, sai ce ashe ma'ana wa iyyaka nasta'inu alal ibadati, kai kaɗai muke neman taimakonka akan mu bauta maka yadda ya kamata, ka yadda da mu. Na fatan fahimci abu. Ta haka ya gano cewa ashe addu'a da tafi kowace addu'a amfani shine ka nemi Allah Maɗaukaki, ka roƙe shi ya taimake ka akan ka bauta masa don ka samu yardarsa. Mun gane abin da ke nufi? Yawwa. Sai ce walamma Arafa aduwullahi qadra maqami shukri, yayin da maƙiyin Allah, wane ne maƙiyin Allah? Shaiɗan ko Iblis. Yayin da shaiɗan ya san qadra maqami shukri, girman matsayin godiya, ya san godiya ga Allah babban abu ne mai daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu min ajallil ibadati, kuma godiyan nan tana cikin mafi girma da ɗaukakar ibadu da mutum zai yi, wa a'laha, da mafi ɗaukaka, ja'ala ghayatahu, sai ya sa manufarsa mafi girma shine as-sa'ya fi qat'in nasi anhu, yayi ƙoƙari matuƙar yadda zai hana mutane yin godiya, saboda ya san godiya ibada ce mai daraja. Kun fahimci zancen da ake yi? Ma'ana shaidan ya san idan ya bar bayan Allah su yi abin da Allah yake so, to suna bauta masa har za su kai matsayin su zama masu godiya ne ga Allah Maɗaukaki. Ya san kuma godiya ibada ce babba, sai ya ce shi ko babban abin da zai shine ya hana mutane su zama masu godiya ga Allah. Sai ya zaɓi ba wai bauta ma kawai ya zaɓa ba, sai ya zaɓi cewa ya hana bayan Allah godiyar Allah. Me ya ce? Kun ga shi ma wannan fahimta ce ta Alƙur'ani. In kana karanta Alƙur'ani wallahi baka fahimtar ma'anoninsa, to ba za ka san me Allah yake cewa ba. Kun ga wannan ayar da yawa mun santa, amma ba duka kowa ya fahimto me abin da wannan mai littafin ya fahimto a ciki ba. Yana cewa faqala, shaydan yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, sannan wallahi ya kawo lamun ya ce ya Allah ina yi maka rantsuwa su waɗannan bayin naka, saboda hasada fa, sai ce na rantse maka sai na zo musu ta gaban su, in kankange gaban su, in hana su wucewa inda za su zo wurin ka sai maka da'a. Ɗaya kenan ko? Wa min khalfihim, sai na zo musu ta bayan su, duk abin da za su yi ta bayan ma sai na zo na cusa musu wasawasi da shaidanci da izgili da nisanta daga addini. Wa an aimanihim, in zo musu ta dama. Wa an shama'ilihim, in zo musu ta hagu. Saura ina? Saura ƙasa da sama ko? Yawwa, har malamai suke cewa bai faɗi sama ba kamar da Ibn Kathir ke faɗa, bai faɗi min fawqihim ba, saboda ba shi da iko ya iya shiga tsakanin Allah da bayansa, domin Allah a sama yake. Mun fahimci wannan? Yawwa, sai yake cewa wa an shama'ilihim, sai kuma ya ce wala tajidu aktharahum mene shakiri, ba za ka samu da yawa daga cikin su, mafi yawan su ba za ka same su masu godiya ba. Ashe godiya babbar ibada ce, tunda har shaidan ya ƙoƙari ya hana mutane yinta. Mun fahimto abin da malami yake nufi? Yace wa shakiruna hum qillatul khalqi, qillatun fil khalqi, su masu godiya kaɗan suke a cikin halitta. Fakun ma'a tilkal thullatil qalila, ka zama cikin wato tare da wannan wato ƙungiya yar kaɗan ɗin almubaraka wadda Allah madauki ya masu albarka. Qala jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala madauki dama yana cewa wa qalilun min ibadiya me ash-shakur, kaɗan ne daga bayina masu godiya. Kai, wannan kalma tana da muhimmanci lalle. Ku duba fa, wani malami yana cewa daga cikin abin da ke taimakawa dama mutum mai rubutu ko mai wa'azi ko mai huɗuba, in ya tashi yana so ya magana akan abu, ya bi cikin Alkur'ani maudu'in da yake so ya magana a kansa. In yana so ya magana akan godiya, ku duba ku gani, sai da ya tattara duk ayoyin da suke magana akan godiya, sai ya bi su yayi musu karatu na nutsuwa, ya fahimce su, wannan tana nuna kaza, wannan yana nuna kaza. Yanzu in ya zo yana gaya maka sai ga kamar yanzu aka saukar da ayar, ko ba haka ba ne? Yau kamar dama ba wani abu da ake so a faɗa a waɗannan ayoyin banda abin da shi ya hango ɗin nan a ciki. To wannan yana taimakawa mutum wajen ƙarin abin nan. Kaga yanzu shi ya fahimto cewa gashi nassi ne a Qur'ani muna karantawa cewa ashe kaɗan ne mutanen da suke godiya, masu gode ma Allah subhanahu wataala, adadin su ba masu yawa ba ne. Shi wa kullu ni'matin la tuqarribu min Allah fa hiya baliyatun, duk wata ni'ima da ba za ta kusantar da mutum zuwa ga Allah ba to bala'i ce.
Duk ni'imar da zaka samu in dai ba za ta kusanta ka zuwa ga Allah ba, yawan ‘ya'ya ni'ima ce, to idan ba za ta kusantar da kai zuwa ga Allah ba, bala'i ne. Samun abun hawa shi ma ni'ima ce, gida da sauransu da kuɗi da dukiya da mulki da sauransu duk ni'ima ce. Amma duk ni'imar da ba za ta kusantar da kai zuwa ga Allah ba, to ka kira ta bala'i ba wato ni'ima ba. Qala al-Fudail, al-Fudail ibn Iyad, wanda daga cikin tabi'ai, yana cewa alaikum bi mulazamati shukri ala ni'ami, ina horonku ku lazimci godiya akan ni'imomin da Allah ke muku. Faqalla ni'matin, kaɗan ce ni'imar da yake zalat an qaumin fa'adat ilaihim, ni'imar da za ta gushe daga mutane ta kuma dawo musu, ya ce wallahi kaɗan ce. Ma'ana in dai ni'ima ka bari ta kubce maka ta fita daga hannunka bayan kana da ita, to kaɗan take dawowa. Wanda Allah Maɗaukaki ya raba shi da wata ni'ima, to bata saba dawowa ba. Mun fahimci wannan? Don haka ku riƙa godewa. In kana godewa, godiya sababi ne na dawwamar da ni'ima. Duk mutumin da yake gode ma Allah in yi masa ni'ima ya bauta masa, domin godiyan nan ana nufin ba ta baki ba kawai, yawwa a aikace, yi maka ni'ima to ka bauta masa, ka gode masa, ka yadda da cewa shi Ubangijinka ne, kai bawansa ne, ka risina, ka kaskanta gare shi, kuma ka ci gaba da bauta masa, to sai ni'iman nan ta karu. Yawwa, ta dukiya ce, ta ilimi ce, ta ƴaƴa ce, ta menene, ta duk abin da Allah madauki ya baka, in baka gode ba to sai ƙwace kayan sai ce a wani an bashi ma bai gode ba. Mun fahimci wannan? Yawwa, to shine abin da malami ke faɗa, ce ni'imar da zaka ga ta rabu da mutum kuma ta sake dawowa, to gaskiya kaɗan ce, ma'ana ba a saba yin haka ba. Yace wa idza ra'aita rabbaka, wannan magana sa ta kare shi Fudail. Malami yake ya ci gaba da cewa wa idza ra'aita rabbaka yuwali alayka ni'ama, idan ka ga Ubangijinka yana yi maka ni'imomi ɗaya bayan ɗaya, shine ma'anan yuwali, ma'ana yana jera maka su, yayi maka wannan, yayi maka wannan, yayi maka wannan. Wa anta ta'asihi, alhali kuma kai din kana saba wa Allah, fahdharhu, to ka ji tsoron Allah, ka kiyaye. Ma'ana istidraji yake maka. Mun fahimci wannan? Yana maka talala ne, ya barka ka tafi a hankali kafin ya kama ka ya damƙe ka, in ya damƙe ka kuma ba za ka kubce ba, ma'ana sai azaba. Don haka in ka ga ana maka ni'ima kana saban Allah, sau da yawa mutane sai su riƙa cewa to gashi ana cewa ku riƙa da'a, Allah madauki zai sa ku samu ni'ima da sauransu, to ai ga wasu suna saban Allah kuma Allah na ba su ni'ima. To su ake faɗa cewa in ka ga mutum Allah ne masa ni'ima, yayi maka kaza, yayi ma kaza, yayi ma wannan irin baiwa, amma kuma kana saban Allah, to istidraji ne Allah yake maka, yana jiran ka zo lokacin da zai damƙe ka, shikenan kuma sai azaba. Allah maɗauki ya kiyashe mu. To mun kusa karewa ko? Yace wali alayka ni'amahu wa anta ta'sihi fahdharhu. Wal abdu idza kanat lahu 'inda Allah manzilatun fahafizaha. In bawa yana da wani matsayi a gun Ubangiji, Allah ya girmama shi da ilimi da taqwa da tsoron Allah da aiki mai kyau, fahafizaha, sai ya kiyaye wannan abun, wa baqiya alaiha, ya dawwama akan da'a ga Allah da kyautatawa, thumma shakara Allahu ala ma atahu, sannan ya gode ma Allah akan abin da ya bashi ɗin nan, to atahu Allahu ashrafa minha, sai Allah ya bashi abin da yafi wancan abin da ya bashi na farko. Kun fahimci zancen? In kana cikin wata ni'ima da Allah ya maka, to lokacin da ka ci gaba da kiyaye ni'imar, ya baka wata ni'ima ta sabo da ba da sadaka, ka saba kullum baka rana ba ta gushewa sai ka taimaka ma wani, kaga wannan ni'ima ce, haka ne? To sai ka dawwama a kanta, kuma kana gode ma Allah, kana ci gaba da bauta masa, to Allah subhanahu wataala sai ya ɗauke ka daga wannan matsayin kuma sai ya kai ka wani matsayin da ya fi wannan, sai ya baka matsayin masu ƙiyamun laili. Kaga cewa kullum kana tashi cikin dare kana bauta, kana jin ɗanɗanon alaƙa da Allah, wato ɗanɗanon ibada. Shi ma wannan kana yi, Allah Maɗaukaki in ka ci gaba da yi kana gode masa, sai ya cire ka zuwa wani matsayin kuma daban. A haka sai ka ga Allah ya tara maka ni'imominsa masu yawa. Haka nan in a duniyance ne, ya baka wani matsayi na duniya, ilimi, aiki mai kyau da sauransu, ko kuma ya baka wani abin duniya da dukiya, sai ka gode masa, ka ci gaba da bauta, to sai ya cire ka daga wannan sai ya baka wani. In matsayi ne na duniya, kana ƙarami a matsayin duniya, ka gode masa, kai aiki mai kyau, kai amfani da wannan matsayin wajen taimakawa addininka, Allah maɗauki sai baka wani matsayin da ya fi wannan.
Mun fahimci abin? Haka ka'idar Allah take. Amma lokacin da ka juya wa Allah subhanahu ta'ala baya, ka zama baka gode ba, to shikenan sai ya ƙwace wancan, ya ƙwace wancan, ya zaunar da kai ba komai. Da haka ashe godiya babbar abu ce. Sai ce thumma shakara Allahu ala ma atahu Allahu ashrafa minha. Wa idza dayya ash-shukra, in ko ya tozartar da godiya, baya godiya, istadrajahu Allah, sai Allah ya masa istidraji, ya masa talala. Ai mun san talala, yawwa, dauri sako-sako, sai a barka kai ta yawo, kai ta yawo, dabba ta yawo, sai can cap sai a jawo ta in an ga za ta fita wani haddi. Yawwa, to haka Allah yake wa mutum. Wan ni'matu mawsulatun bi shukri, ita ni'ima tana haɗe ne da godiya. Wal mazidu yata'allaqu bi shukri, ƙarin ni'imar shi ma na da alaka ne da shukur, da godiya. In kai godiya sai a ƙara maka. Wal mazidu, shi kuma ƙari, la yanqati'u hatta yanqati'u shukr. Wato kaman wata silsila ce, wani zagaye ne, abu ne guda uku. Kaga cewa ya me? Wan ni'matu mawsulatun bi shukr, ita ni'ima tana saduwa da godiya ne, ma'ana ba ta yankewa, ana ci gaba da ita in kana godiya. Mun ga wannan ma'ana ita kanta asalin guda ɗaya ɗin da ake maka, ba ta ƙarin ba fa. In Allah Maɗaukaki ya maka wata ni'ima, to tana dawwama ta ci gaba in kana godiya. Nan zancen ci gabanta ba yankewa ake ba. Mun gane? Yawwa. Sannan kuma sai ya ce wal mazidu, haka nan ƙari akan wannan ni'imar. In misali Allah ya maka wata ni'ima, wata baiwa ta ilimi, ko kuma misali mu ba da misali da wani abin duniya, ya Allah maɗauki ya baka wani abu na wani matsayi, sai ka ci gaba da godiya, sai Allah Maɗaukaki ya barka a kansa bai yanke ba. To wal mazidu, ƙari kuma ya ta'allaku bi shukri, shi kuma yana da alaƙa ne da shi ma godiya. Kaga ita asalin tana da alaƙa da godiya, ko baƙa'unta, dawwamarta. Sannan in kana son ƙari, to shi ma ƙari yana da alaƙa da godiya. Wal mazidu la yanqati'u hatta yanqati'u shukr, ƙarin nan ba zai yanke ba har sai godiya ta yanke. In ka ga ba a ƙara maka ba, to godiya ce ba kai ba akan waccan ta farko. Wa man ruziqa shukr, duk wanda Allah maɗaukaki ya arzuta shi da godiya, razaqahu Allahu ziyada, to Allah zai masa ƙari. In dai kana godiya, to Allah zai ƙari. Allah ne ya faɗa. Ina ne Allah maɗaukaki ya ce wa iz ta'azzana rabbukum, ku tuna lokacin da Ubangijinku ya shela. Duk abin da za a yi shela a kansa, to wani abu ne da ba dama a karya alkawari a kansa. Dama Allah ba karya alkawari, haka ne? Ko kai ne ka fito ka ce wa mutane da aikatawa kawai kake shiru ba kai shela ba, kana kaza kana kaza, sai mutane su fahimci halinka akan haka, ko? Amma in ka zo kai shela ka ce ya jama'a, duk wanda ya kaza na ɗauki alkawarin zan masa kaza, ai ka riga ka kama kanka, ko? To kun ga Allah Maɗaukaki duk da shi dama ba mai kare alkawari ba ne, amma wannan ilanin ne tun da ya sanarwa, to tabbas ne ashe babu takhallufi akan wannan. Ba dama ka nemi in kana in yi maka ni'ima a ce kai gode masa kuma sannan ka ga bai ƙara maka ba. In dai kai godiya, to Allah zai ƙara maka ni'ima. Wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ku duba Ubangijinku yadda ya sanarwa, ku ambata, ku tuna yayin da Ubangijinku ya wannan sanarwa, ya shela, la in shakartum, in dai kun gode, la azidannakum, to zan ƙara muku. Wa la in kafartum, in ku kuka butulce, in kuka butulce ba ku gode wa ni'ima ba, inna azabi la shadid, lalle azabata mai raɗaɗi ce. Wani kuma yana mana ashe kenan a rashin godiya ma haramun ne. Duk abin da za a yi maka azaba a kai, menene shi? Haramun ne. Tunda ce in har ba ku gode ba, kuka butulce, to hakika za a sami wato azaba. Wa bi shukrillahi wa ta'atihi tatafattahu lil abdi abwabu dunya wal akhirah. Wallahi kofofin duniya da kofofin lahira, ka samu duniya ka ji daɗi, kuma ka je ka mutu ka haɗu da Allah Maɗaukaki ka shiga aljanna. To wannan kofofin da ake samun wannan da godiyar Allah da ɗa'arsa suke samuwa. In dai kana da'a ga Allah kuma kana gode masa, to za ka samu wannan. Qala Allah ta'ala walau anna ahlal qura, da a ce ma'abuta alƙaryu, mutanen manyan garuruwa, da a ce amanu sun yi imani, wattaqau kuma suka ji tsoron Allah suka kiyaye dokokinsa, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu wato albarkatu da yawa daga sama da kuma ƙasa, ruwa ya bubbugo, ruwa ya zubo daga sama, ku yi shuka, abincin da kuka shuka ya fito, ku samu amfanin abin da za ku ci.
Walakin kazzabu, amma ba su yi haka ba, sai suka ƙaryata. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su da abin da suka kasance suna aikatawa. Kun ga ashe kenan rashin godiya shi ke jawo a samu bala'i ya ƙare, talauci na ƙaruwa in ba a gode wa Allah. Godiyar Allah kuma shine a bi dokokinsa, a zauna lafiya da shi, ya zama alaka da shi tana da kyau. To Allah subhanahu ta'ala sai buɗe wa mutane hanyoyin ni'imarsa daga sama da ƙasa da inda ma ba sa zato. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu damar gode masa bisa ni'imominsa, bal ya ilmantar da mu ma mu gane ni'imomin nasa, dan muna da jahilcin ni'imomin su kansu. Duk mutumin da yake yadda da cewa wannan ni'ima ce, kuma ya yadda ba wanda ya masa ita sai Allah, to hakika zai je gode ma Allah insha Allah. To muna fata Allah madauki ya kara mana basira wajen fahimtar ni'imomin, kuma sannan ya ba mu damar a gode masa. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.